Kafe ta yi da manyan dara-daran idanuwan shi masu mugun girma yana bin ta da wani irin matsiyacin kallo na raini da ƙasƙanci. Gaba ɗaya ofis ɗin ya ɗauki wani irin mugun shiru, ba ka jin komi sai tashin shashshekar kukan da take yi, wanda tana yin sa ne da dukkan ƙarfin da Allah ya ba ta. Don Allah likita. Ki dalla ki min shiru, za ki tashi daga gabana ko sai na illata miki rayuwarki. Talakawan banza marasa hankali. Idan ban da shirme, kin san ba ki da kuɗin magani, uban me yasa ki zo mana nan? Allah in baki tashi a wurin nan ba zan baki mamaki. Ya faɗa a gajiye yana mai watso mata sassanyen ruwan da ke cikin gorar gefen shi. Rintsa idanuwanta ta yi, zuciyarta tana tafasa, da sauri ta gyara niƙaf ɗin da ke fuskarta. Ba tare da ta ɗaga idanu ta dube shi ba, ta miƙe tana share hawayenta. Mayar da kansa ya saman kujerar da ke ofis ɗin nashi, yana mai lumshe kyawawan idanuwan shi. Sam baya ƙaunar talaka, haka zalika baya jin zai iya haɗa hanya da su. Da sauri ya ɗauki wayarsa ya soma kiran wata namba. Hello Isa, ka zo yanzu, ina jiran ka a ofis ɗina. Ƙit ya datse kiran yana mai tauna jajayen leɓɓansa masu kama da na wanda ake shafa wajen baki. Cikin mintunan da ba za su gaza 5 ba, Isa ya wanzu a ƙaton ofis ɗin ogan nashi. Yallaɓai, barka da rana. Ɗaga masa hannu ya yi, yana mai jefa masa kallon shi wanda yawanci jama'a ke cewa na raini ne. Isa, wa ya ba waccan izinin shigo min ofis? Ya faɗa yana zaro masa dukkan girman idanuwan shi. Afuwan. Dakata Isa, waye ya ba ta izinin shigowa da har za ta shigo min ofis? Ƙila ma ba mutum ba ce. Dariya Isa ya danne a bakin shi gudun kar ta fito ta zama illa. Oga, I mean afuwa, ba zan kuma ba wallahi, tausayi kawai na ji, kuma su Dr. Ruƙayya. Ka ga ban son shirmen banza, wannan shine last warning da zan maka. Daga yau kada ka kuma turo min mutane anyhow ofis ɗina. In ba haka ba, daidai yake da na baka. Bai kai ga ƙarasawa ba, Isa ya dakatar da shi. Afuwan yallaɓai, insha Allah hakan ba za ta kuma faruwa ba, na tuba. Bai tanka wa Isa ba, ya koma yana lumshe idanuwan shi bisa kujera. Ganin haka ya sa Isa fahimtar yau ogan nasu a sarautar yake. Da sauri ya rusuna gabansa, "Oga, zan iya tafiya?" "Kira min Dr. Ruƙayya." Abin da ya faɗa kenan can ƙasan maƙoshinsa tamkar an yi mai dole. "An gama ranka shi daɗe." Isa ya faɗa da sauri ya taka ya bar ofis ɗin, a bakin ƙofa ya dakata. Ya gyara natsuwarsa sannan ya nufi ofis ɗin Dr. Ruƙayya. Tsaki ya ɗan ja mai fitar sauti tare da ƙara kora ruwa a cikin bakinsa. Gaba ɗaya baya jin daɗin yanayin yau, ko don yadda garin yake ɗauke da ɗan zafi ne oho. Idanuwan shi lumshe tamkar na mai bacci, ya ware ya zuba su bisa bakin ƙofa yana kallon ta. "Shigo dakta." Ya faɗa still idanuwan shi a rufe ruf. Da sallama ta ƙaraso gabansa cikin natsuwa ta samu kujera ta zauna. "Yallaɓai, Isa ne ya ce na zo kana kirana." Ta faɗa cikin natsuwa. Babbar mace ce, domin za ta kai sa'arsa a haihuwa. "Eh, ni ke kiran ki. Please zan ɗan fita ne, amma don Allah in Abba ya kira waya ki ce mai na tafi miƙa document ɗinmu can General Hospital." Ya faɗa ba tare da ya kalli ɓangaren da take ba. "Amma dakta, ba ka tunanin zai kira su Fu'ad daga can ɗin?" Ɗaga mata hannu ya yi. "Dakata Ruƙayya, ba na son wata magana, ni dai abin da na ce miki kenan." Yana mai miƙewa tsaye. "Ok, ba matsala, Allah ya tsare hanya kenan, kada na jira ka in mun tashi." Tsaki ya ja tare da raɓe ta ya wuce cikin wani extra room wanda ke cikin ɗakin. Banko ƙofar ya yi da ƙarfi ya bar ta a dashe. Cikin murmushi ta miƙe ta fita a ofis tana jinjina halin ɗan uwan nata. A bakin tap ya tsaya tare da tsirawa kyakkyawar fuskar shi idanu ta cikin miron da ke bathroom ɗin. Ruwa yake tarawa a tafin hannun shi yana watsawa a saman fuskar shi, mai tsananin ja da haske gami da kyawu. Ɗan gaske na Fulanin Usul na jihar Gombe, wanda ya fito daga silsilar ƙabilar Fulanin Dukku. Ya jima yana wasa da ruwan tafin hannun shi domin baki ɗaya ya ma gama jiƙe farar kwat ɗin da ke jikin shi, Wacce ta kasance ta likitoci ce. Kafin ya ɗauki ƙaramin towel ya goge hannun shi da fuskar shi. Kana ya fita daga bathroom ɗin ya nufi santan ɗan madaidaicin ɗakin, wanda ya kasance mai ɗauke da ƙaramin gado da ɗan firij, sai tarkacen kayan wuta dangin su system da tarin takardun aikin shi. Sauya kaya ya yi daga waɗannan farar rigar da baƙin jeans ɗin da ke ƙasan coat ɗin zuwa wasu shegun matsatstsun riga da wandon shadda, waɗanda suka fito da zahirin girman halittar da Allah ya yi masa, na tsayayyen namiji, ingarman namiji, mai ji da ƙarfi da lafiya. Gyara sumar da ke kwance a saman kansa ya yi tare da ɗaukar turare a saman wani ɗan tebur ya fesa sabida shi ma'abocin son ƙamshi ne. Sannan ya fita daga banɗakin. Wani irin rufaffen takalmi ya saka wanda yake aje a bakin ofis ɗin nashi. Kwasar wayoyin shi ya yi da ke zube a saman tebur, tare da wani irin agogo na zallar azurfa da ya aje a wajen ya ɗaura hannun shi. Yana ƙoƙarin fita wayarsa ta shiga ringing, da azama ya ɗaga ta. Bash, yaya ne, akwai sabbin zubi ko kuwa? Daga cikin wayar Bash ya ce mai, "Eh maigida, akwai su, amma sai dai kai matsalarka kana son masa, amma kana gudun maiƙonta." Shafo kwantacciyar sumar da ke lulluɓe a saman kanshi ya tare da lumshe kyawawan mayun idanuwan shi, masu kama da na mai jin barci. Cikin kwantacciyar muryarsa mai kama da ta wanda yake raɗa ya ce wa Bash, "Idan na samu maiƙon ai sai na fi mai cin maiƙon ɓarna, gwara ka bar ni a iya Masar." Dariyar shaƙiyanci Bash ya yi tare da fahimtar zaurancen abokin nashi. Sannan ya ce, "Ok, sai ka zo, muna nan wajen main bypass." Lumshe idanuwan shi ya fesar da iska mai ƙamshi. "Ok, ba damuwa, ka kai min gidan gonata na cikin Federal Low Cost. Ku ba ni mintuna 30 ga ni nan." Yana faɗin haka ya katse wayar tare da buɗe ƙofar ya fita. Gaba ɗaya ma'aikatan da ke harabar asibitin waɗanda suke famar kaiwa da komowa suka soma zubewa suna gaisar da shi. Cikin taƙama da izza yake ɗaga musu hannu ba tare da sun samu arzikin ko da amsa gaisuwar ba. Haka ya ƙarasa gaban motar shi mai azababben kyau ƙirar zamani. Yana ƙoƙarin buɗewa ya ji ana kiransa. "Dakta! Dakta!" Cak ya dakata tare da sakin murfin motar ba tare da ya juyo ba. "Dakta, akwai emergency patient da ke CS room, kuma wallahi tana cikin mugun yanayi." Muryar nurse ɗin da ke bayan shi ta daki cikin dodon kunnen shi. Lumshe idanuwan shi kamar ko da yaushe ya yi ba tare da ya tanka mata ba. Yake ƙoƙarin ƙara buɗe murfin motar domin ya shiga. "Dakta, file mai namba ta 9." Tsaki ya ɗan ja ƙasa-ƙasa, tabbas ya ga fayil ɗin a ɗazu da aka kawo mai cikin. Jerin fayil ɗin da zai duba a yau. "Ina da meeting yanzu, a bari sai wajen ƙarfe 6 idan na dawo." Ya faɗa yana ƙoƙarin shiga motar. "Dakta, tuni an shigar da ita ɗakin tiyata, ya kamata ka taimaka mata, tana fama da ƙarin mahaifa. Kuma kai ka saka mata wannan lokacin, kuma ka san yanzu ko da wani hospital ɗin za su mayar, za ta iya faɗawa wani hali domin abin ya yi tsamari." Nurse ɗin ta faɗa a dake. Da ƙarfi ya kai ma iska naushi kana ya ɗan shaƙi iska da ƙyar ya juyo ba tare da ya tanka mata ba. Ganin haka ita ma ya sa ta saita hanyarta tana mamakin yadda ogan nasu ya koma a kwanaki biyun nan sai a hankali. Tafe yake cikin sauri yana kuma sakin tsaki akai-akai, har ya ƙarasa ofis ɗinsa da sauri kuma ya shiga cikin extra room ɗin. Ɗazu ya sauya kaya zuwa dark green na tiyata tare da wata hula mai tsayin sama. Safar hannu ya saka tare da sauran abin da yake ganin zai amfani da su, ya wuce ya fita a ofis ɗin. Cikin sauri ya ƙarasa ɓangaren tiyata na asibitin nasu. Nurse ɗin da zai aiki da su tuni sun halarci wurin, shi kaɗai suke jira. Suna ganin shi suka miƙe tare da mara masa baya zuwa ɗakin da matar take kwance. Cikin tsantsar ƙwarewa da aikin shi, Dr. Aliyu Kabir Saraki ya soma gudanar da aikin da ya ɗauki sama da awa yana gudanarwa. Ya yarfa zufar da ke saman kansa tare da tuɓe safar da ke hannun shi. Kana ya bar wajen yana mai addu'ar samun nasara a kan wannan aikin nashi da ya yi yanzu kamar kowanne. Ofis ya koma tare da ɗaukar fefa ya rubuta magungunan da za a sai wa marar lafiyar. Sannan ya kira nurse ya ba ta akan ta bai wa mijin matar. Lokacin wajen ƙarfe 5:30, ya riga ya yi sallar shi.
Don haka key kawai ya ɗauka ya fice bayan ya sauya kaya. Motar ya ma key tare da barin asibitin wanda ke kan titin Abuja Low Cost. Kai tsaye hanyar gidan gonarsa da ke Federal Low Cost ya nufa yana fafara gudu. Gaban wani ƙaton gate ya dakata yana danna mugun hon mai tsaga cikin kunne. Cikin gudu wani ɗan matashin mai gadi ya zo ya wawake gate ɗin. Garden ne mai mugun kyau, mai ɗauke da shuke-shuke na ban mamaki, sai wajen parking da ke gefe. Murmushi ya ganin motar Bash abokin shi a fake a gefe. Shi ma gyara parking ya ba tare da ya tanka gaisuwar da mai gadin ke mai ba. Ya buɗe motar ya fito yana tafiyar ƙasaita. Wata ƙofa ya buɗe wacce tun kafin ya saka ƙafa a cikinta ya ji ƙarar kiɗe-kiɗe da tashin hayaƙin shisha gami da sigari. Toshe hancin shi ya yi, domin ba ya son warin shisha gwara ma sigari, domin ita kam yana shan ta kamar hauka. Matasa ne zaune su biyu a saman kujerun da ke falon sai mace wacce ta ci uban gayu fara tas. Amma kallo ɗaya za ka yi mata ka san 'yar hannu ce. Sai sarki, sai sarki, Allah dai ya biya AK. Waɗannan matasan suke faɗi cike da fadanci. Wani irin kallo ya yi wa ɗaya daga cikinsu. Bash, ka san ba na son harkar clubbing a gidana ko? Wannan ai shirme ne, za ku bajen kiɗa sai ka ce a club. Dariya Bash ya irin ta gogaggun 'yan duniya kana ya ce, Haba AK, ka bar mu mana mu ɗan shana a gidan sarki. In ba nan ɗin ba ina za mu yi haka? Zaro mai manyan idanuwa AK ya yi tare da cewa, Ok, nan ɗin kenan club ne, malam zan watsa ka waje fa. Dariya Bash ya kece da ita, tuba nake babban mutum. Yanzu dai ga kayanka nan, ka yi duk yacce ka so yi da su. Ni zan koma, sabida daga nan zan wuce club ne. Domin akwai show da za a yi, sai dai kai matsalar ba ka kora ruwa da mun fasa tare. Bai ce wa Bash ɗin komi ba ya ja ƙafafuwan shi cike da gajiya ya yi cikin bedroom. Da sauri Bash ya ƙarasa gaban yarinyar tare da yi mata raɗa, kana ya bar falon yana wani irin tafiya irin ta basawa. Cikin kwarkwasa yarinyar ta nufi hanyar ɗakin tana haɗiyar yawu. Kwance ta tarar da shi a saman gado kansa yana kallon rufin ɗakin, hannun shi dafe da kansa. Kallonta yake daga sama har ƙasa, sosai ya yaba da ita. Domin bai ga kalar baƙi a jikinta ba, domin shi duk yacce ya kai ga sabga da mata, to fa baya son baƙar fata. Sabida shi a ganin shi babu wani abin da zai ji a jikin baƙar mace, bare har ta kai ga ya ji sha'awarta. Ƙarewa ma kallon muni yake musu. Wannan ɗabi'arsa ce da ta bi jikin shi, sam baya son baƙar fata. Fatar mace ya fi son fara jajir. A cewarsa ma fara komai ya ce yana son ta. Amma shi da baƙar fata sai harara cewar shi. Wani irin fitinannen kallo yake aika mata da shi tare da ɗan lasar ƙasan leɓen shi kaɗan. Tare da rausayar da kanshi gefe cike da izza ba tare da ya tanka mata ba. Ganin haka ya sa yarinyar ta soma rage tufafin da ke jikinta ba tare da shakkar komi ba. Ta nufe shi tana karkaɗa mai jikinta. Hannun shi masu taushi da cikar gargasa ya ware mata. A take a nan ta faɗa saman faffaɗan ƙirjin shi. Ya mayar da hannun ya rufe, kissing ɗinta ya soma yi cikin wani irin salo mai rikita wanda ake yi wa shi. Kafin ya birkito ta, ya ɗora ta a saman ƙirjin shi ya haɗe ta da jikin shi ya soma gwada mata abin da yake buƙata ta yi masa, domin ta gamsar da shi. Cikin mintuna ƙalilan yarinyar ta soma gwada masa tata baiwar a harkar bariki, wanda a take ya soma sauka daga saman network ɗin shi. Har hakan ya sa ya biye mata suka samu natsuwa kusan a tare. Janyewa ya daga jikinta yana mayar da numfashi kafin da sauri ya miƙe yana kare jikin shi. Ya nufi bathroom cikin sassarfa yarinyar ta bi shi tana neman daɗi. Yana tsaye gaban shower ruwa na dukan gadon faffaɗan bayan shi. Da zulama ta nufe shi tare da ɗora hannunta a waist ɗin shi. Ta shafo ƙasan marar shi. Da azama ya juyo gare ta tare kuma da sanya dukkan ƙarfin shi ya tura ta waje. Yana tsaki. Ya gyara jikin shi kana ya fito da bathrobe ɗaure a jikin shi. Bai ga yarinyar a ɗakin ba, sabida haka a gurguje ya kintsa kansa cikin ƙananan kaya. Tare da feshe jikin shi da haɗaɗɗun turaruka na alfarma sannan ya fita falon. Daga tsaye ya watsa mata damin 'yan dubu ɗai-ɗai guda biyu ba tare da ya bi ta kanta ba ya kama handle ya fice a falon. Kai tsaye gaban motar shi ya nufa ya buɗe ya kunna ya bata wuta ya fita daga gidan a guje.
Da mamaki yarinyar ta bi sa da kallo tana jinjina halin shi. Ta gama ba shi lokacinta amma ko kallon arziki ba ta ishe sa ba. Amma duk da haka fa guy ɗin ya yi mata, ba kaɗan ba. Domin ya san salon yadda ake kai mace duniyar ƙare kukanka da daɗi. Jakarta ta rataya ta fita daga falon, da kallo mai gadi ya bi ta, yana mamakin ko mai ya kawo ta gidan ogan nashi oho, domin shi bai ga shigowarta ba, kasancewar da su Bash suka shigo a ɗazun a kuma motar Bash ɗin. Haka ta bi ta ƙaramar ƙofa ta fice a gidan, amma ranta tana ayyana tabbas za ta kuma dawowa. Da wani irin tuƙin ganganci ya ƙarasa unguwarsu da ke New GRA. Jerin manyan gidaje ne na masu hannu da shuni, aƙalla za su kai 20 jere a cikin babban layin da ya samu ƙaton titi, mai cike da yalwar bishiyu tare kuma da fitilu. Gida mai namba ta huɗu ya ƙarasa gaban ƙaton gate ɗin, wanda ya kasance mai fenti kalar golden. Haka zalika gate ɗin gidan baƙi ne mai zanen golden a jikin shi. Da sassarfa manyan ƙattun sojoji guda biyu suka taho tare da buɗe ƙaton gate ɗin. Da gudu ya danna hancin motar tashi cikin harabar gidan, wacce take cike da shuke-shuke, tare kuma da wani irin grass carpet da aka shimfiɗe a ilahirin harabar gidan. Cikin zafin naman shi kamar ko da yaushe ya kashe motar. To masu saurare.
A Maryam, lafiya yake ta sauri haka ko ranar nan ba kya ji? Ke dai bari Zainab. Sauri nake yi zan je kantin kamshi in kwaso rabona. Kantin kamshi kuma? Kware kuwa kantin kamshi. Kar da yake ce mana baki da labarin shahararren shagon nan da ke cikin kasuwar Sabon Gari wanda yake a Jambulo Block A mai namba 226. Wanda suke sai da turaruka masu matuƙar ƙamshi da daɗi kuma ga sauƙi, abin sai wanda ya je. Kai kai ke ban gane ba. Mu da bamu je ɗin ba sai ke mana bayanin kalolin turarukan domin mu zo da shirinmu. Duk inda na ga kin fato tabbas wajen akwai kaya masu kyau. Ƙawata ba za ki gane ba. A taƙaice dai bari na faɗa miki kaɗan daga ciki, saboda sauri nake yi, kin san kayan siya sauka jiya, waɗanda suke ɗaukowa daga Saudiyya. Ke ban gane ba. Kina nufin har a Saudiyya suke ɗauko turaruka? Ai ba a nan ya tsaya ba. Ba a Saudiyya kaɗai ba har da Dubai suna ɗauko turaruka, shi yasa kika ji na ce miki kantin ƙamshi zan je. To ai ko idan haka ne, zan so na ji kaɗan daga cikin kamfanonin da suke ɗauko turaruka, domin ko nima ina so in taho da tawa zugar domin mu ziyarci wannan shago. Kai ƙawata, duk saurin nan da nake dai sai kin takura ne. To bari dai in faɗa miki kaɗan daga ciki. Kin ga shi wannan kamfani da zan faɗa miki yanzu, wato Almas. Suna sai da su Arabian Oud ne da su Burmi Oud. Shi kuma wannan kamfanin a Indiya yake. Sannan akwai Surratti, shi ma kamfani ne kuma suna ɗauko kaya a cikin shi, shi ma a Saudiya yake. Akwai Nasim, akwai Za'afaran, akwai Latafa. Shu ƙawata suna da yawa, idan na ce zan faɗa miki za mu ɓata lokaci sosai a gurin nan. Abin sai kin je sannan za ki tabbatar. Ai kuwa idan haka ne ƙawata, lallai ya kamata a ce ni ma na ziyarci wannan shago domin sayan nagari mai da kuɗi gida, ko ba haka ba? Ƙwarai kuwa ƙawata. Ai sai ma kin je sannan zaki tabbatar da lallai siyan nagari mai da kuɗi gida. To ƙawata, zan so kafin mu rabu ki ƙara tunasar da ni a inda wannan shagon yake, ta yadda zan samu sauƙin samunsa ba tare da na sha wahala ba. Shi dai wannan shago kamar yadda na faɗa miki yana a Kano ne a kasuwar Sabon Gari, wato a Jambulo, yana nan a Block A, shago mai namba 226. Sannan ba a nan suka tsaya ba, suna ba da tsarin kalolin turarukansu na kamfani daban-daban, suna da turaruka kala-kala ƙawata. Kyan gani, bari na tafi saboda rana tana ƙara yi. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Muna maraba da dukkan masu siyan ɗaiɗai ko sari. Mun gode.